Nan Ecclesia Christ Evangelical and Life Intervention Fellowship nan cikin garin Kaduna. Sunana Pastor Dr. Yohana YD Buru. Ina kuma aiki a wannan ikkilisiya tare da fastoci da kuma dattawan ikkilisiya da kuma membobi. Muna gode Allah Ubangiji wannan daman da wannan babban gida suka bamu domin mu idar da saƙon Ubangiji Allah a daidai wannan lokaci. A wannan lokacin da 'yan Najeriya suka samu kansu a cikin mawuyacin hali. In ana maganar mawuyacin hali, ana maganar talauci, ana maganar yunwa, ana maganar rashin tsaro, ana maganar tsadan kaya, rayuwa a Najeriya. Kowa na kuka domin mawuyacin hali aka sami mu a nan. Zan yi wa'azi a aya guda. Zan amfani da ita, zan more ta yadda saƙon Ubangiji Allah domin sunan Ubangiji Allah shi samu ɗaukaka. Sura 29 aya 7. Littafin Karin Magana Sura 29 aya nawa? Aya 7 kacal. Zan ɗau karatu. Adali yana sane da hakkin matalauta, amma mugun bai san wannan ba. Wannan ita ce kalman Ubangiji. Muna cikin addu'a. Ya Allah, ka sa albarka cikin magananka. Duk wanda zai ji wannan maganan bare zama mai da amfani. Ya Allah, ka tayar da shugabanni a ƙasar nan adalai da suka san hakkokin talakawa. Ka kuma raba mu da mugayen shugabanni da bai san hakkokinmu ba. Roƙonmu kenan cikin sunan Yesu Almasihu. Ba wa'azi doguwa zan ɗauka, a'a, tunatarwa ne ina son muku ta wurin kalman Allah Ubangiji. Ku ji maganan Allah da ya daidai da abin da ke faru da mu a ƙasar nan. Allah na cewa adilin mutum, wato adilin shugaba, yana sane da hakkin matalauta. In dai adali ne, in shugaba na ƙwarai ne, shugaba na gari ne, shugaba mai tsoron Allah shine adalin shugaba. Shugaba mai tausayin talakawa shine adalin shugaba. Shugaban da ya san waye talaka, ya san waye ne mai arziki. Shugaban da ya san bambanci tsakanin tsakuwa da aya, ya san su waye matalauta, ya san su waye ne masu arziki. Sun san waye ne suke cikin wannan halin, suka san wannan. Shugaban da bai san wannan mutanen ba, ba zai taɓa musu adalci ba, ba zai taɓa sanin hakkinsu ba ko hakkokinsu. A nan an ce adalin shugaba ne kadai ya san menene hakkin matalauta. Wato abin da Allah Ubangiji ke ƙoƙari magana cikin Littafi Mai Tsarki shine matuƙa mutum ba adalin mutum ba, kuma ba adalin shugaba ba, bai san hakkin matalauta ba, bai san hakkinka komin talaucinka, komin halin da kake ciki, bai san da wannan ba, bai san hakkinka ba. Adalin shugaba ya san cewa talaka na da hakki akan maganar tsaro. Adalin shugaba ya san cewa talakawansa na cikin yunwa. Adalin shugaba ya san cewa talakawa ana garkuwa da su don neman kuɗin fansa. Adalin shugaba ya san cewa akwai 'yan ta'adda da suke musguna talakawa. Adalin shugaba na san akwai barayin daji da ke hana talakawa zuwa noma a daji don sa abin sa a bakin salati. Ba irin shugaban da ya san da wannan sai dai adalin shugaba. To in kuwa shugabanni adalai ne, sun kuwa san da wannan, dole su daƙile wannan abin ke damun talakawa don sun san hakkokin talakawa. To in shugaba bai san hakkin talakawa, ya zai biya talaka bukatansa? Ya zai kare mutuncin talaka? Talaka ya yunwa, shugaba bai sani ba, adalin shugaba ba ne. Duk shugaban da bai san hakkokin talakawa ba shugaba ba ne, ba adali ba ne. In ma shi shugaba ne, ko shugaba ta bayan fage ne ya shigo. Amma shugaba da ke adali, ai talakawa na kaunan shi, talakawa na mai mubayi'a, Talakawa suka zabe shi, talakawa suka kai shi matsayin nan tare da yardan Allah. To, hakkokin talakawa na wuyansa ne, hakkokin talakawa na kansa ne, ya riga ya ɗauki hakkokinsu, kuma dole ne ya san da hakkokinsu ya kuma biya wa matalauta hakkokinsu. Jama'a, mu ba mu zagin shugabanni, amma duk wurin muka gan ba su yi daidai sai mun gaya musu gaskiya, domin hakkinmu ne a matsayinmu na malamai mu gaya wa kowa da ya yi daidai daidai, da wanda bai daidai ba ba daidai ba. Hakkinmu ne kiran kiran da Allah ya kiraye mu akan cewa ko da menene, ko ta mutuwa, mu faɗi gaskiya, kamar yadda Yesu ya faɗa cikin littafin Yohana Sura 10, Sura 8 aya 31 zuwa 30, ya ce, za ku san gaskiya kuma gaskiya zai 'yantar da ku. Faɗin gaskiya shine mafita. Dole ne mu gaya wa shugabanni domin muna kaunansu, mun kuma yarda da su, mun kuma ba su amana. Shine littafi ke cewa adalin shugaba yana sane da hakkin matalauta, amma mugu bai san wannan ba. Jama'a, ba sai muna jayayya ko kuwa mu kawo misalai ba. Talakan kasa ne san cewa shugabanni ba san hakkokinsu ba. Ni da aka haife ni a rayuwana, na yi girma yau, har na kai ga wannan shekarun. Jama'a, ku ji ni, ban taba gani ko na ji a wata kasa shugabanni suna ƙararraki, babu kunya, babu tsoro, babu alaman imani, sai a kasar mu. Bai masu cinikin goro, amma yawancin shugabannin makaryata ne, azzalumai, marasa adalci, ba su tsoron Allah. Ji maganan Allah, ai ba a tababa da maganan Allah. Ba wani isa ya ja da maganan Allah. Allah ne ke magana ya ce, in dai adali, to adali ai na Allah ne. Adali mai imani ne, adali mai tsoron Allah ne. Allah ne ya san cewa akwai tashin alkiyama. Adali ya san hakkokin talakawa domin ya san akwai ranar hisabi. Shi ya sa dole ya san da hakkokinsu kuma ya biya musu bukatunsu. Kun fito kun yi zanga-zanga, an karkashe 'ya'yan talakawa, an ji cewa 'ya'yan talakawa domin wahala ya ishe ku, kuna neman hakkokinku. Amma littafi na gaya mana ba sai mun nemi hakkokinmu in muna da adilan shugabanni. Domin babu adilan shugabanni, shi yasa talakawa suka fito aka bindige 'ya'yan talakawa. Mu yi Allah wadai, ban goyi abin da aka yi wa 'ya'yanmu. In ku adilan shugabanni ba ta fito ba, in akwai adalci, talaka ba za a samu 'yan ta'adda ba, ba za a taɓa samu barayin daji ba, masu garkuwa da mutane. Da mun san lokacin da Najeriya na lafiya, an san hakkokin talakawa, ana kuma biya musu bukatunsu. Wani talaka zai shiga titi ya ce me? An yi maka adalci, ka yi korafi akan me? Shi yasa talakawa suka fito sun yi korafi, aka karkashe su, aka wulakanta su. An ce in ana bugun jaki a bugi tanki. Su ma talakawan wurin sun yi kurciyan bera, sun je sun bude, sun balle shaguna, sun kwashi ganima. Yaki muke yi, su ma laifinsu kenan. To amma yunwa bai da kunya, yunwa bai jin hakuri, yunwa bai da tausayi, rai ne ma yake nema. To an nemi abin sa bakin salati. Don da haka an ce mana kishiyar adali mugu ne. Wai bai san da hakkin talaka, bai san da hakkokin matalauta, bai ma ce kawai, ya ce matalauta wanda suke cikin talauci, shugaba san cewa suna cikin talauci, za su kirkiri wasu abubuwa kamar program wai suna su taimaki talakawa. Ƙarya ne. Gwamnati su gabata sun an yi ta wawura ne, yanzu an ci gaba da wawura, sai a yi ma yaudara. To zan faɗa wani abu, in gwamnati za su ji abin da zan faɗa, ba na jin tsoron abin da zan faɗa, kuma ba na jin tsoron abin da zai biyo baya. Ga gaskiyar magana, tsakaninku da Allah, ku adalai ne?
In kai Kirista ne kuma kai shugaba ne, ina kalubalance ka, kai adalin shugaba ne? Ka san hakokin talakawa? Ka san na matalauta? Ka biya musu? In kai musulmi ne, in kuma ka ce baka addinai nan guda biyu, ko kai sarkin bokaye ne, ko sarkin bori ne, ko kai sarkin bautan gumaka ne, ina tambayan ka, da an baka amana a matsayin shugaba, kai adali ne? Ka san da hakkin matalauta da talakawa su mutu da yunwa? Wawuran kudaden da kuke wawura kun sa mu cikin wani hali, ba ku da ko nadama? Kuma kun dauki tsarin mulkin Najeriya kun rantsuwa. In kai musulmi, an haɗa maka da Alkur'ani, ka dafa, ka yi rantsuwa, ka yi adalci. In kai Kirista ne, haka ka yi, ka dafa da tsarin mulkin Najeriya, ka yi adalci, da kuma littafin mai tsarki Bible, ka rantse. Amma tsakaninka da Allah kana yi? Abubuwan kenan da ku shugaban kuka ja mana bala'i a ƙasar nan. Kun doki Alkur'ani abin wasa ne, Bible abin wasa ne, kun yi rantsuwa. Me yasa talakawa ba za su yi muku bori ba? Eh, kun sha karfin su, kun karkashe na kashewa, kun raunata na raunata, kun kawo wasu talauci, kun kawo su, kun kulle su. Amma a kwana tashi, wallahi akwai bore za ta bayyana a ƙasar nan, ko kun so ko wallahi, ko gidan gwamnati ba ku da wurin zama, Allah sai kun gudu. An yi wa wata nau'in hauka ne in ba ku sani ba, kuma talakawa ba su bar ku ba. In kuwa ba ku ba su hakkokinsu, wallahi ba za su bar ku ba, ba za su bar ku ba. Na dai gaya muku, ba na fata Najeriya ta wargaje, amma wallahi irin mugayen shugabanni sun kai mu ga wani halin. Ba mu ce babu adalai, amma su bar mana adalai su yi mulkin kasa da iyaka. Ba mu jin tsoro mu gaya muku abin da kuke yi, ba mu jin daɗi. In ma wasu malamai ko wani bangare ko tun bangare addinin Kirista ba su gaya muku, kaunan ku nake gaya muku, domin tashin alkiyama za ku iya tsaya gaban Allah babu tsoro, babu nadama. Ya jama'a, Allah ya sa shugabannin su tsoron Allah su dawo gurin Allah Ubangiji, kuma talakawa kowa ya koma gurin Allah. Wallahi mafita da musulmai da Kiristoci wasu ma koma ga Allah. Kusa Najeriya da shugabanninmu a kowane bangarori, da Kiristoci da musulmai, don mu ne muke juya akalan mulki a ƙasar nan da shugabanci. Ya Allah, ka ba mu zaman lafiya tsakanin musulmai da Kiristoci da kuma mabambanta addini a Najeriya. Amin summa amin.